Kada ka manta danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya. Na gode.
Wa hankali da wanda ya zo ɗauka kuɗinka mai biɗakka na fa. Mutum bai zuwa ɗauka kuɗinka ga banza, in ba da ƙiyayya ba da biɗa ya samo abi ne. Tau, hankali ɗan tawaye, hankali ɗan tawaye. Yaro tau, hankali, la ilaha illallah, ɗan tawaye ya samo da hikato. Ga wani bar mu kai, ɗan tawaye ya cimma inda hikato, aiki za lalata. Ɗan tawaye ya cimma gidan da hikato. Subhanallah, ɗan tawaye in ba da karamci ba kaji. Tau, hankali ɗan tawaye, ina gudun galle ta koma hawa. Galle ta koma hawa fa. Ɗan tawaye, galle ta koma hawa. Eh? Kaka. Aha. To ai kaga aiki za ya lalace ma ɗan tawaye. Shi kuma ya ƙi koma can baya direct, sai ya koma rabin jiki. Kuma gidan rikici na rabin jikin nan. Amma tau, amma kai wancan ma ya hijin daɗi ma. Wancan dai na duƙe ya hijin daɗi. Ɗan tawaye, aiki za ya lalace mai. Aiki za ya lalace mai ɗan tawaye. Ɗan tawaye ya cimma gidan kokowa amma babu ƙarfin dai. Ɗan tawaye ya rasa wanda zai yi yawa, kuma ba direct yawa, to haka ya yi dama. Ko da yake yaron nan kabri gare. Ya yi wajen karamci, ‘yan awakin gane bene ‘yan guntaye. Aiki za a lalace wa ɗan tawaye kai, ɗan tawaye dubara. Amma wanga shi a sakari. To, yaro kubcakka, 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 hankali, hankali. To, yaro ya haije ɗan tawaye jin daɗi, aiki za a lalace ma ɗan tawaye, aiki za a lalace, kai, kai. To, layya za ta koma hawa. To, ai ka gani layya ta koma hawa. A layya ta koma hawa mai kuɗi. To, tun da haka ya haita na rantse da Allah, sai sa'a ɗan tawaye shi hita. Yaro ya hai ƙarhin ɗan tawaye. Anabi, ya hai ƙarhin ɗan tawaye. Lalle ya hai ƙarhin ɗan tawaye.
Ka buga, buga da.
Tau, lalle ya hai ƙarhin ɗan tawaye, subhanallah, tau. Layya ta koma hawa, yawwa, dama na sa haka za a. Na sa haka za a. Ya hai ƙarhi ne.